Wata ƙungiya da suke magoya bayan shi malam wanda suke a jihar Bauchi, su suka zo suka shigar da kokensu a gaban babbar kotun jihar Kano cewar suna neman a sahale masu don su ɗaukaka ƙara a madadin shi malam. To wannan shi ne abin da ake ciki, amma ba a shiga gundarin shi appeal ɗin malam ɗin ba tukuna.
An yanka ta tashin ne dangane da shari'ar shehin malamin Sheikh Abdul Jabbar Malam Nasir Kabara akan batun ɗaukaka ƙarar da ake cewa shehin malamin nan Sheikh Abdul Jabbar Malam Nasir Kabara ya yi kan ƙalubalantar hukuncin kisa da aka yanke masa. A ɗazu ne da muka kawo muku rahoton yadda aka ce malamin ya ɗaukaka ƙara dangane da hukuncin da wata kotun shari'ar Musulunci da ke jihar Kano ta yanke masa, wanda ta umarci a kashe shi. To sai dai kuma tuni ma'aikatar shari'ar Kano ta sake fitar da sanarwa ta musamman, inda kakakin kotunan Kano Malam Babajiba Ibrahim ya yi wa tashar GTR Hausa ƙarin haske da cewa ba fa ɗaukaka ƙara malamin ya yi ba. Wasu mambobin ƙungiyar Ashabul Kahfi da ke jihar Bauchi ne suka ruga babbar kotun jihar Kano, inda suke roƙon da ta sahale musu su ɗaukaka ƙara a madadin malamin. Ga dai kakakin kotunan Kanan, wato Malam Babajiba Ibrahim, da bakinsa a yayin da yake yi wa tashar GTR Hausa ƙarin haske dangane da wannan lamari.
Wata ƙungiya da suke magoya bayan shi malam wanda suke a jihar Bauchi, su suka zo suka shigar da kokensu a gaban babbar kotun jihar Kano cewar suna neman a sahale masu don su ɗaukaka ƙara a madadin shi malam. To abin da ya faru kenan. Ka san a ƙa'ida kuma cewar shi ne doka ta baiwa damar ya ɗaukaka ƙara da kansa ko kuma ɗansa ko mahaifinsa. To in the absence of wa'annan, su kuma ƙungiyar sai suka zo suna son kotun ta sahale masu, ta ba su dama don su ɗaukaka ƙarar a madadinsa. To shine zaman da aka yi, amma ba a shiga ainihin gundarin shi ɗaukaka ƙarar ba tukuna, ba a shiga appeal ɗin ba tukuna. A kan haka suka shigar, sannan aka yi serving ɗin su ma'aikatar shari'a. Shi lauyan ɓangaren ma'aikatar shari'a ya zo ce to yana neman kotu, yana roƙonta da ta bashi dama don ya nazarci wannan leave da suke nema na a sahale masu su ɗaukaka ƙara ainihin a madadin shi malam. So wannan shine abin da ya faru, kuma shine case ɗin wanda aka ɗaga shi ranar 12 ga wata wannan watan da muke ciki, domin wato a zo a ji kuma menene abin da za a ɗorar, meye kuma kotu za ta yi, za a sahale masu ko ba za a sahale masu ba. To wannan shine abin da ake ciki, amma ba a shiga gundarin shi appeal ɗin malam ɗin ba tukuna.
To Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.